بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 18 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mu da jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 116, na 116, kuma za mu tashi kan babi na 163 a cikin wannan nusuka da nake riƙe. Babu sana'in nasi alal mayyiti. Babu sana'in nasi alal mayyiti. Babi mai karantar da mu yaban mutane akan mamaci. Yaban mutane akan mamaci. Ma'ana kenan yaban da mutane za su yi ga mamaci. Allah ya karɓi rayuwar mutum, to yaban da mutane za su yi, yaban na ya kasu gida biyu: ko a yabi alkhairi, a faɗi alkhairin da ya aikata, ko kuma kishiyar alkhairi, a ta tattaunawa akan sharrinsa. Wanda kowane malam bayan mutuwa ta abin da zai gudana kenan. Duk da muke rayuwa yanzu nan, Allah bayan mutuwan mu, in mutanen kirki muke za a taho da alkhairin mu, in kuma kishi alkhairi na Allah ya tsare, haka za a tafaɗi. Allah ka bar muna yabo na alkhairi ga mutanen kirki. Shi yasa duk mutanen kirki tun daga annabawa da manzanni, Allah yake bari yabon alkhairi ga bakunan mutane. Sai Allah shi na jeranto kissa, ya koro kissa ta manzo, sai Allah ya ce wa tarakana alaihi fil akhirina, mun bar mai yabo na alkhairi ga mutanen da za su zo baya. Na'am. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya rasu, an ci ai wane ne, wane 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 dai, kai mutumin kirki, ai wannan mutumin kirki ne, kai mutane sun rasa mutumin kirki, ai wane, kai wane, ai ina an ka ta faɗa alkhairi. To manzon rahama yana ji, fa qala annabi, me ce ta tawaje ba za mu gani. Thumma marru bi ukhra, sai kuma an ka sake biyowa da wata gawa, ba waccan gawa ta farko ba, ko ya zan cikin inin nan ne, ko bayan ini na biyu ne, ko bayan wata guda ne, duk ba wai lokacin adda mahimmanci ba.
Sai a bambance mana dai tsakanin waccan gawa da wannan gawa, ko dai shekara guda ne tsakani. Abinda ake son mu gano mu kiyaye shine ya fi muhimmanci, kuma shi an ka bayyana mana. To da an ka biyo da wata gawa, fa'atnu alaiha sharran, sai mutane kuma sun ka faɗi sharri, sun ka yabi sharri za a ce, ko sun ka faɗi sharri, sun ka faɗi sharri. An ka ce gawa wane ce, wane wane, e wane da wane, kai alhamdulillah mutane sun huta. Wane kai, ni ban taɓa gan mutum kamar wannan, wannan ka da kai wata wani abu ya haɗa ka da shi, wannan kai, wannan bai da kirki, eh wannan bai da kirki. In wani abu ya haɗa ka da shi malam ya kama cin mutuncin ka, kuma in ka ba shi amana ta kuɗi, kai wannan kai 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 kai, mutane sun huta da sharrinsa, alhamdulillah alhamdulillah. Kaga kishi yawance ne. Annabi na ji, faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, har dai sai annabi ya ce wajabat, ta wajiba. Abin mamaki, gawa biyu mabambanta wa juna kuma kalma guda iri ɗai. Kaga akwai ban mamaki. Wancan ayyabi alkhairin shi an ce wajabat, wannan kuma an haɗa shari ne an ce wajabat. Kaga akwai buƙatar tambaya ko? Faƙala Umar bin Khattab radiyallahu anhu. To majalisi wannan latiza suna nan, sai manyan mutane masu daraja. Sai da Umar sai ya faɗa ga manzon rahama, ya ce ma wajabat ya Rasulallah, mece ta wajiba kuma ya kai annabi Allah? An ce wajabat, ta wajiba, mece ce kenan? Menene abin da ya wajiba? Wancan gawa an ce wajabat, wannan kuma gawa an ce wajabat. Ita wajabat, abin da ta wajiba mece ce? Ƙala, sai annabi ya ce haza, wancan, athnaytum alaihi khairan, kun yabo gare shi na alkhairi, ma'ana kun faɗi alkhairinsa. Wancan da ya huce kun yabi alkhairinsa. Fa wajabat lahu aljannatu. Allahu akbar. Aljanna ta wajiba gare shi, aljanna ta wajiba gare shi. Tunda kun ka yabi alkhairinsa, aljanna ta wajiba gare shi. Wa haza, wannan ko, athnaytum alaihi sharran, kun yabi sharrinsa, ma'ana kun faɗi sharrinsa, kun faɗi ɗabi'unsa, abin da ya rayu a kai. To fa wajabat lahu nar. Subhanallah, wuta ta wajiba gare shi, wuta ta wajiba gare shi. Kaga wancan aljanna ta wajiba gare shi, wannan ko wuta ta wajiba gare shi. Sai annabi ya ce saboda abin da addalili, antum shuhada'ullahi fil ardi. Allahu akbar. Ai ku mutane ku ne shaidon Allah bisa ban ƙasa. Mutane su ne shaidon Allah bisa ban ƙasa. Yanzu da yau da muke yi, muna cuɗayuwa wa junanmu, muna mu'amala wa junanmu. To mu'amalar da muke yi, kaga an san ɗabi'a kowa, an san halin kowa. To duk abin da an ka faɗi gare shi haka ne, in dai ba ƙage ne an kai mishi ba, in dai ba ƙage ne an kai mai ba, in tabbas haka ne abin da an ka faɗi haka ne, har wurin Allah haka ne, saboda ku shaidon Allah na bisa ban ƙasa. Abin da kun ka faɗi ga mutum, to a wurin Allah shine shaida, in alkhairi in sharri. La haula wala quwwata illa billah. Da Allah, wannan hadisi me yake karantar da mu? Hannu mai sanda da ake mana. Ashe mu zanna kirki, mu zanna kirki domin a faɗa alkhairin mu, mu zanna kirki. Wannan hadisi kuma ƙarshen inganci, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun karbato shi. Allah mu riƙa kiyayewa, mu riƙa mu'amala mai kyau duk inda kake. Kamar karatunmu na cikin abin nan, Kitabu Shifa, abin nan, ɗabi'o'in annaba da manzanni, wanda mun gani cikin satin nan da mun kai kan kissa Annabi Isa, wa ja'alani mubarakan Aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance. To haka ne ake so matsayinka na musulmi, haka zan mai albarka duk inda ka kasance, duk inda kake. Duk wanda zai mu'amala da kai su san da alkhairi ne. Duk wanda ya mu'amala da kai ya samu gaskiya tare da kai, ya zan kana akan gaskiya, ba za ka bi son rankuwa, ka tabbata akan gaskiya. In an samu saɓani akan ka, a saboda wani ya ƙi gaskiya ne ka samu saɓani da shi, ka kai ma gaskiyan nan. In ma wani zai kushe ka, ce kai abin da ya sa wani riko gare, ma'ana bai babu sassauci. Duk yadda za ka son ka haɗa kai da shi, ai kaza shi kai guda na mu wannan a huɗu dai alherin ka yadda mun fahimta. Ƙara a kushe ka a ce shi wane bai ɗauke ƙafa. Idan yadda ka ce ka yi mu'amala da shi don dai a samu a gyara, a biya wata buƙata, bai baka haɗin kai cikin haramu. Shi sa ba mu son zama da shi, ai ƙara a ce haka, ko ba haka ba? Amma a faɗi saɓana haka, aka san haka, a ta hudun sharrin ka, kai wannan babu alkhairi. Annabi ya ce alƙiyama ba wanda ya kowa sharrin masabki kan mutuna da nan duniya mutane suke gudu daga wurinsa saboda wuyan zamansa, ba mai son zama da shi. In ka zama da shi sai ya ci mutunci, sai ya walakanta, sai ya aibanta, sai ya ci amanarka. To duk mutum da ake barin majalisinsa, duk mutumin da ake kin zama tare da shi saboda tsoron sharrinsa, saboda lalar ɗabi'arsa, Annabi ya ce alƙiyama ya yi kowa sharrin masabki. Allah ya kare mu. Wa an Abil Aswad, an karbo daga Abil Aswad, ƙala ya ce, qadimtul Madinata, na zo garin Madina. Ya zo garin Madina. Ya ce fajalastu ila Umar ibn al-Khattabi, sai ya zo majalisi na Umar ɗan Khattabi, yana amirul mu'minina, sai ya zo can babban majalisi. Ya ce ina na wajen Umar ɗan Khattab, famarrat bihim janazatun, sai nan majalisin Umar sai an ka biyo da wata gawa, suna zazzamne sai an ka biyo da gawa. Fa uthniya ala sahibiha khairan, sai an kai yabo akan shi mai gawar, an kai bi alkhairi, ma'ana bawan Allah nan da ya rasu, wane waccan gawa fa, ai wane ne, wane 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 dai, kai Allahu akbar, wane ne ya rasu, Allahu akbar, mutunan kirki, mutunan kirki mai daɗin mu'amala. An ga ta dai wani alkhairinsa. Faƙala Umar, sai Umar ya ce wajabat. Tun da ya ɗauko karatu, ya ɗauko karatu daga makarantar da babu kamata har duniya ta naɗe. Umar ya ce wajabat. Summa murra bi ukhra, sai wani lokaci kuma an ƙara biwa da wata gawa, ko da cikin lokacin nan an ka biwa da wata gawa. Fa uthni ala sahibiha khairan, sharran zai kamata ko khairan nan, khairan ko har wani sai an kai yabo ga mai ita, an kai bi alkhairi, an kai bi alkhairi. Fa qala Umar, Umar dai haro ya ce wajabat, ta wajiba. Thumma murra bi thalithati, sai an ka sake biwa da wata gawa ta uku. Fa uthniya ala sahibiha sharran, subhanallah, sai an kai yabo ga mai ita, an ka faɗi sharri, ma'ana an ka faɗi sharri. Wane ne, wane ne, wane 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 dai, alhamdulillah, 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 mun huta. Wane kai, alhamdulillah, alhamdulillah, wane wannan kai, ai ko minti ɗaya ka zama tare da shi wannan ko, kai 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 kai, alhamdulillah, an ta jin daɗi saboda kaza da kaza da kaza, ta amana gare. Kuma ga shi in ka bar shi cikin karce ko, to sai ya ci amanarka. Wannan ba a son a ta mutum bai son ma shi tashi bar gari da ya yi kiwo yawa gidanka. An ta hudin sharrinsa, an ta hudin sharrinsa. Umar ya ce wajabat, ta wajiba. Kaga gawa uku kuma duk kalma guda iri ɗaya.
Qala Abul Aswad, Abul Aswad ya ce sai nace, fa qultu, nace, ya amiral mu'minin, wa ma wajabat ya amiral mu'minin? Mece ce ta wajiba ya kai amirul mu'minin? Mece ce ta wajiba? Wancan na farko an biyo ka ce wajabat, ta wajiba. Wannan na biyu an biyo an yabe shi ka ce wajabat, ta wajiba. Wannan ma na uku an biyo da gawar shi an faɗi sharrin sa ka ce wajabat. Wai mece ce ta wajiba ya kai amiral mu'minina? Ƙala, sai Umar ya ce, ƙultu, na faɗa ne kama ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce. Yadda kun ga na faɗi ga waɗanga gawaye, to haka shi ma annabi ya faɗa ga gawaye. Lokacin da an ka yabi alkhairin gawar, annabi ya ce wajabat. Lokacin da an ka faɗi sharrin gawar, annabi ya ce wajabat. Iri yadda na faɗa, annabi ne ya faɗi wannan. Ya ce ga abin da ma annabi ya ci gaba ya karantar da mu. Kenan wannan Umar ne ke karantar da shi abin da annabi ya ce, abin da ba mu gani ba cikin wancan hadisi, yalla mun fahimta. Umar ya ce, annabi ya ce, ayyuma muslimin, ai dukkanin musulmin da shahida lahu arba'atun, sun kai shaidu gare shi arba'atun, mutum huɗu, bi khairin, da alkhairi, sun kai yabon shi ga alkhairi, sun ce ai wani mutumin kirki ne, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne, sun ka faɗi alkhairi. To wannan mutum ko adkhalahu Allahu aljannata, sai Allah shigar da shi aljanna. Malam, mutum huɗu ha, mutum huɗu su yabi alkhairin ka, annabi ya ce sai Allah shigar da kai aljanna. Kuma mun gani cikin Ahkamul Jana'iz nan da an ka ce sun ka faɗi alkhairin ka, ba wai shiri ba ne, a'a, da gaske ne. Da sun ka faɗi ɗabi'a ka, wane mutumin kirki ne, haka ne fa, ba wai don su daɗaɗa ma dangin mamaci da rai ba ne. Iri yadda kun san zamanin jahiliya haka suke yi. Zamanin jahiliya yanzu irin mabancin ga da ake yi wajen ɗama aure da wajen taron da suke yi. To idan mutum ya mutu, damu wasiya yake bari da masu yi mai kuka, da adadin ini nawa za a yi ana mai kuka, da kuma ‘yan maban da za a ɗauko su ta wasa shi. Wallahi, wai su gare su daman adadin wanda sun kai maka kuka, adadin matsayinka da darajarka. Wanda an kai ini guda ana mai kuka ba ɗaya ba ne da wanda an kai ini biyu ana mai kuka. Wanda an kai ini uku ana mai kuka ba ɗaya ba ne. Sai an biya masu kuka kuma ƙwararri wajen kuka da ‘yan maba wajen an to da gawa, sai ga suna haɗin gashi mun yi rishin magabacin da babu iri nai, rayuwar da muke yanzu babu kamar shi, mai tausayi, mai kaza, mai kaza. Wallahi ka karanta Ahkamul Shari'a suka gani zamanin jahiliya malam, abin da babu hankali, saboda inda ba a san shari'a ba kaga ai dabbanci ne ake yi. Wai shine an burge wasu masu mamaci, abin alfahari ne gare su. A kwanaka ana kuka, ana yabon gawar, to wannan shine ɗaukaka gare su. Shi yasa manzon rahama sai ya bayyana wanda sun ka yabi alherin mutum idan da gaske ne suke yi fa, ba irin yan cuwa-cuwa ba wanda su dan su daɗaɗa ma dangin mamaci rai ne. Ya zan kun faɗi alkhairi. Ai kuma shi yasa wanga kuka da ake yi, shi da mamaci ai kaki ya mutu ne yake wasiya. Yalla mun fahimta, yake wasiya ga ɗiyanai, to gatar da yake son su yi mai shine ai adadin kwana kaza ana mai kuka, a kirawo masu mai kuka a biya su, dama sanannu ne an san su. Iri yadda da tasowa mu muna yara, ai duk wanda adda shekaru mu da ballantana na sama gare mu sun san akwai mabuɗiya. In tarra da buɗa yanzu ba irin wannan. In tarra da buɗa malam, ya ana ji ƙwallalle ana biki. In tarra da buɗa ko irin ya ji ta, ta iya buɗa. To haka ne su ma akwai masu wannan kuka na mutuwa, wanda su ɗaya ai mutuwa ne ake ɗauko su, sun iya kuka wani irin kuka da magunguna, wai mu ne wai. Shi yasa annabi ya ce in dai abin da an ka haɗi gaske ne, kuma shi wanda ake ma azaba ɓangaren kuka, wanda ake ma azaba ga kukan masu mai kuka, wanda ya wasiya ne.
Da Annabi ya ce kukan da ake mamaci ana ma abin nan, kukan da dangin mamaci suke yi ana azaba gawa ga mamaci. To wanda ake nihi wanda ya wasiya, yadda mun fahimta maluma sun ce kuma mutum na biyu wanda ake ma azaba, wanda za a yi ma azaba ta sanadiyar kukan da an kai mai, wanda ya san da al'adar mutanen suna kuka kun bai hana musu ba. Dan dolin ka ne ka yi wasiya ka ce jama'a ku ji tsoron Allah, in na mutu dan Allah da wanda ya min kuka, da wanda ya min kuka. To kaga yanzu kai a kaddara su yi kuka bayan mutuwa ka, Allah ba zai ma azaba. Yalla mun fahimci bambanci. To shine manzon rahama ke bayyanawa, ya ce duk mutumin da Allah ya karɓi rayuwarsa an samu mutum huɗu su yi shaida a kansa, Annabi ya ce Allah zai shigar da shi aljanna. Mutum nawa? Mutum huɗu. Faƙulna, Umar yana ta ba wancan labari ne, ya ce da Annabi ya faɗa haka, faƙulna sai mun ka ce ma Annabi, wa salasatun, hadda mutum uku ma Annabi idan sun yabe mutum? Ƙara Annabi ya ce wa salasatun, hadda mutum uku. Kaga wanga bayan duk ba mu gani hadisin ɗazu ba ko? Umar ya ce faƙulna, har sai mun ce ma Annabi, wa thnani, ko da mutum biyu ne sun kai yabo ga mutum bayan ya mutu, Allah zai shigar da shi aljanna? Ƙala Annabi ya ce wa thnani, ko da mutum biyu ne. Umar ya ce daga nan thumma lam nas'alhu anil wahida, sannan ba mu tambaya Annabi dangane da mutum guda. To in mutum guda ne ya yabi mutum, ya ce ba mu tambaya Annabi dangane da wannan. To kun ganin da an ce ko da mutum biyu ne, haro hadisi ya tabbata ga Annabi, duk mutumin da Allah ya karɓi rayuwa ta yi, sai an samu makwabtan shi, makwabtanka ko na gida ko na shago ko na ma'aikata ko na ina ne, makwabtanka dai su yabe alkhairinka, su haɗu alkhairinka. Wannan yabo da sun kai, wannan shaidu da sun kai na alkhairi gare ka, ta sanadiyar wannan Allah zai shiga da kai aljanna. Mutum biyu malam, makwabtanka kuma da gaske ne suke. To da Allah wannan duk me yake karantar da mu? Mun mu'amala mai kyau ga makwabtanmu. Wani yanzu rayuwar da muke hawa ba makwabci biyu ba, za ka samu kusan makwabta 10 cikin karce ba su yabon alherin shi. To da Allah wannan bai zan musiba ba? Ai ya kamata ko ta hayaɗi ne guda kai makwabta su yi juyaye, kai babu wane a inda akwai wane, ina ai wane lahiya ba mu gane ka sallar subahin ba, ina ka san wane ababu yayi balaguro, ina da kaga murar sallar subahin to babu wane, wane ina shiga ta shemu ma kai wannan ai ina wannan makwabci ina. Yanzu dai kana ba makwabta gudunmuwa ta sanadiyar ka suna samu alkhairi, yalla mun fahimta. Amma ka zan musiba in ma kai tahiya sai a ji daɗi a ce alhamdulillah wallahi ka san ɗauye zaman nan musiba bai yayi balaguro, haba da haula wala quwwata illa billah, ai ka zan musiba. Kuma wani rayuwar da muke kenan fa, wallahi rayuwar da muke kenan, wani makwabta ne ba su ƙaunarsa saboda musibar shi. Ai shi sa Annabi ya ce baya shiga aljanna duk wanda makwabtansa ba su da aminci ga shi, ba su amintu da sharrinsa ba. Mana wanda har ma kana jin tsoro ka ɗaga ka bar gida, ka ɗaga ka bar gari, shi ci amanarka, to irin wannan makwabci musiba ce. Annabi ce bai da imani, bai da imani, bai da imani. Duk makwabcin da makwabta ne ba su amince ma sharrinsa. Allah ka kare mu. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Sai babi na gaba ko? Babu fadli man mata lahu auladun sigarun. Masha Allah, ga wani babi. Babi mai karantar da mu fadli man mata lahu auladun sigarun. Falalar wanda sun ka mutu gare shi yara ƙanana. Yalla mun fahimta. Kana da ɗaya cikin ɗiyanka sai an ka samu akwai ƙanana sun mutu tun ba su balaga ba, ba ana nufin balagagu ba, da wanda ba su balaga ba, yaro bi uku ko sama ga haka, Allah karɓi rayuwarsu. To mun gani baya saboda ɗiyayen da suke mi suke shiga rai, Shi yasa Allah da kai ne ya kire ɗiya ɗiyan zuciya, ɗiyan zuciyar bawa. Duk idan Allah ya aiko mala'ika ko mala'iku su karɓo rayuwar yaro ƙarami, in mala'ikun nan sun ka koma wurin Allah, sai Allah ya ce musu, kun karɓo ɗiyan zuciyar bawa na? Ɗiyan zuciya Allah ya kire ɗiya, saboda yadda suke shiga rai. Sai mala'iku ce, eh ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, da kun ka karɓo ɗiyan zuciya ta yi, mi ya faɗa? Sun ka ce, ya Allah, ya yi godiya gare kuma ya yi istirja'i. Sai Allah ya ce, to ku gina mai gida na musamman a cikin aljanna, kuma wannan gida ku suna mai Baitul Hamdi, gidan godiya ga Allah. Saboda ni Allah na bashi, na karɓa, kuma ya yi godiya, ya san da wannan daga gare ni ne. Allah ka ba mu ikon juriya da hankuri. Wallahi malam, kun san mutuwa da kuke gani, mutuwa ta karkasu daban-daban. Bahaushe yake cewa duk wanda ma'aifiya ta da ma'aifi da ɗansa ba su mutu ba ko, wai ce haro akwai sarwa. Ko ba haka ba? Duk wanda ma'aifi ne bai rasu ba, ko ma'aifiya ko ɗa, to da sarwa. Haka Bahaushe yake cewa, da sarwa. Shi yasa wani ya ce ai shi tun da baba shi ya rasu ko ban mata ko ɗanai, a duk wanda zai mutuwa kuma ai saboda shi ke da ciwon mutuwa, ai ya ji shi, ya ji ciwon mutuwa. To mutuwa malam haka ne take. Wallahi bancin uwaye da ɗiya, akwai ‘yan uwa, akwai abokanai, kai wani lokaci a hatta makwabta, saboda daga kusancin ka ne ga mutum, yadda ka shaƙu da shi, yadda ka shaƙu da shi. Wani abokin shi yake gani in babu abokin shi rayuwar shi ya rayuwa sai za ta kasance. Wani sai ɗan shi in babu shi kusa gare shi ya zai rayuwa. Wani matar shi, wani mijinta. Haka ne rayuwar. Eh? Haka ne rayuwar. To mutuwa duk idan dai Allah ya jarabe ka da mutuwa kowane ne, in dai ka yi hankuri ka mai da al'amari ga Allah, za ka samu lada. Sai kuma ka tuna kai ma za ka ta yi. Dan saboda sai an ta hararo wasu abubuwa domin ka samu ka ci jarabawa. Dan wallahi in ba kana hararo wasu abubuwa ko malam ko, cin jarabawa yana da wuya na mutuwa. Mutumin da yake makusancinka, ma'aifi ko ma'aifiya ko ɗa ko ɗiya ko mata ko miji ko wa ko ƙane ko aboki, wallahi in baka hararo wannan soshi da wuya ka ci jarabawa. Amma in kana hararo wannan soshi, sai ka ga kai, ai duniya nan da ba gidan zama ba ne. Ina wanda ya kowa zama ɗan gata, ina wanda ya kowa matsayi ga Allah, manzon rahama, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ai duk yau babban rashin da musulmi za ka yi bai kai ga manzon rahama ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk musibar da za ka shiga, ka tuna musibar rishi na tare da kai ta zama musiba. To ashe in ɗa ya rasu ko uba ko ƙane ko wa, sai ka tuno mutu annabi ko? Kuma sai ka tuno kai ma za ka mutu. Sai ka tuna za ka mutu. To duk wannan abubuwa suna sanya ka, ka ta ɗan rage wani juyayi, ka ta rage wani juyayi. Amma in ba ka hararo wannan abubuwa ko, sai ga mutum ya saki rezo. Maimako ya ci jaraba, sai ya kasa cin jarabawa. Sai ga ya koma ganga bai ma kowa magana. Ya tsingace bai ma kowa magana. Shi ko shi ɗan dama ya son haka. Ya ta sa maka abu kamar ƙeta, abu kamar ƙeta, abu kamar ƙeta. To wai ma ƙeta kenan. Shaiɗan duk yadda za shi hana ma cin jarabawa sai ya yi maka wallahi. Balanta ƴan matata, shekara nawa ina ta ƙwaro na samu na yi armi kawai abu ne kamar dai. Ko in ɗiya ce ko ɗa, shekara nawa ban da yanzu an bani kuma abu gashi dai, an ga abu inda ma ba a baka ba. Shaiɗan sai ta saya ma inda ma ba a baka ba. Ai wanga zan jago-jago. Wallahi shaiɗan sakare na malam. Sai ga mutum shi da shi na ta hushi, shi na ta hushi. To shaiɗan na ga ta husa ta shiga Ubangiji. Sai da an ka bari, sai da an ka bari, Son ƙaunar mutumin ka ta shige ka tun farko ba a ɗaukewa. Wallahi shaitan. To shi yasa sai ka ta hararo wannan soshi, ka ta hararo wannan sosa, sai ga baka fusata ga Ubangijinka. Amma wallahi in baka hararowa ko, to ba wa ya san shaitan ya fusata ga Ubangiji. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. An Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala, Anas ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzan rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min muslimin, ba wani ɗaya daga cikin musulmi, ya mutu lahu thalathatun, su mutu gare shi, thalathatun, ɗiya uku, lam yablughul hintha, wanda ba su kai ga balaga ba, yara ne ƙanana ba su balaga ba, illa adkhalahu Allahu aljanna. Allahu akbar. Face sai Allah ya shigar da shi aljanna bi fadli rahmatihi iyyahum, ta sanadiyyar falala Allah ga ɗiyan nan, ta sanadiyyar ɗiyan nan. Mun gane, falala Allah ga ɗiyan nan, ta sanadiyyar ɗiyan nan. Wa baka ɗiya? Allah. To ta sanadiyyar falalar da ya baka ta ɗiyan nan, sai ya shigar da kai aljanna. Kuma wallahi malam, ɗiya baka sani suna da mahimmanci. Yara ƙanana wanda Allah ke karɓar rayuwarsu sai alƙiyama. Annabi ya ce akwai wasu yara da Allah zai ce ta shiga aljanna, sai ce ya Ubangiji, ba za mu shiga aljanna ba. Nan me? A muna jiran sai uwayenmu sun zo, sai uwayenmu sun zo. Sai a ce to ku ta ku jawo su, sai su zaka jawo su te. To haka su ma waɗanda Allah ya karɓi rayuwar matan da suke mutuwa wajen biki. Kun san mace ta mutu musulma wurin aihuwa, Allah ya karɓi rayuwarta, ta yi shahada. To manzon rahama ya ce duk matar da ta mutu wajen aihuwa, kun san bututun nan na TV, da shi za ta tashi da ɗanta. Kuma ba wai irin bututu wannan ba na aibi ko wanda za ta jin ciwo, a'a, dan a bambanta tana da wadda ba ita ba. Da kun gane ta, da kun ga irin wannan mata, su ne wanda sun ka mutu wajen aihuwa. Annabi ya ce da bututun nan, jariri shi na gaba, uwa tana baya gare shi. Ya ja ma'aifiya ta sai aljanna, ya ja ma'aifiya ta sai aljanna. To ɗiya suna da falala malam, suna ceton iyaye. Duk wanda ɗiya ne sun kargashi mutuwa, ɗiya bi ko uku, ya yi hankuri ya mai da al'amari ga Allah, to wannan ɗiya annabi ce za su ceci iyaye, wallahi za su ceci iyaye. Wannan falala ce ta Allah, da kuma iri yanda ɗiya suke shiga rai. Shi sa Allah kun ga da kai ne yake da su ɗiyan zuciya. Wallahi ɗiya suna da shiga rai malam, suna da shiga rai. Shi yasa duk wanda Allah ya jarabe shi da mutuwar ɗiya, ɗaya hankuri, musamman ɓangaren mata, musamman ɓangaren mata. Su da duk yanda muke shakuwa da ɗiyanmu, su yi mu shakuwa da su, su yi mu shakuwa da su. Dan da yawan mu in mun tashi da safe, wani bai koma sai da dare. Wasu ne ake samu su koma da rana ko, amma su uwaye mata ko da suna tare da su. Shi yasa ake son mu zan mutanen kirki da mu da matanmu. To duk idan Allah ya jarabe mu cikin komi, wannan jaraba za ta zama alkhairi gare mu. Amma wasu kuma suke rezo suka yi, musamman ɓangaren mata, kamar yadda ni muku bayani. Dan an samu wata zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wata baiwar Allah, kun sa abin da dama ake kira jana, abin nan abin da ake kira ta'aziyya. Ta'aziyya shine a zo a hankurtar da mutu a yi mai nasiha, shine ta'aziyya. Manzon rahama yana majalisinsa da sahabbansa, sai an ce ai ga wance can ɗanta ya rasu, kuma an ce wa annabi tana can tana raki ƙwarai, ta yi raki ƙwarai game da ɗanta. Sai annabi ya ce wa sahabbai ku tashi mutai. Daman shine ta'aziyya, a ji wani da an kai ma rasuwa yana cikin juyayi, sai a zo a yi a hankurtar da shi, shine ta'aziyya. Ba iri yanzu yanda yanzu wasu suke yi ba, a zo a zauna tare rasuwa, a ta sheƙaƙƙeniya, a ta hirar tabbashin ne, a ta ɗauko wa hirar ƙarya, a ta tsegumi, ana saɓon Allah. Dan da yawa taron mutuwa na yanzu saɓon Allah ne ba ibada ba, saɓon Allah ne. Ko da shari'a ta yarda da taron rasuwa, mafiya yawan taron rasuwan da ake na yanzu saɓon Allah ne ko ake yi.
Wata hira baka jin sai wajen rasuwa, wani alfahari ba a yi ne sai wajen rasuwa, wani saba alƙawari ba a yi ne sai a yi rasuwa. Dan wani ma'aikacin hannu, wani ma'aikacin gwamnati, da rasuwan nan zai ɓoye, zai profite da ita. Alƙawallan mutane suna can gare shi, da an tambayi ina wani, ai ƙasar rasuwa an kai mishi, shi ko sha ta sha hutawa ce. An zo amsa alƙawalin da ya yi, ci ai rasuwa an kai muna, wataƙila tayar ne, wataƙila mai aikin hannu ne, ko ne irin aikin hannu, wai rasuwa an kai musu. Shi a can kuma ana can hira, ana shan shayi, ana dariya. Ya sa wa mutane alƙawali, yana ga wai taron rasuwa zai hishe shi. Allah bai hishe ka, bai hishe ka. To da yawa ake laɓewa da taron rasuwa ana saba ma Allah. To taron in ka ji abin da ake kira ta'aziyya shine a hankurtar da mutum. Shi yasa su Usaimin da yazan sun fahimci shari'a, sun ga ce ashe ta'aziyya ma ba kowa ake ma ta'aziyya ba, ba kowa ake ma ta'aziyya ba. Sai wani kun ga alama ya razana ne, rasuwar tan da an kai mai ta taba shi, ta taba shi, sai ku tai ku hankurtar da shi, karanto mai ayoyi da nassosin hadisai, ku hankurtar da shi, shi hankuri, shine ta'aziyya. Amma duk wanda bai razana ba, saboda watakila abin da ka so ka tunatar da shi ya yi ka hasaro, ya yi ka hararo su, ya samu hankuri, ya mai da al'amari ga Allah, ba wata damuwa gare shi, ba dole sai ka zo mai ta'aziyya ba. Yalla mun fahimta. Balantana shi ya azarun ha, balantana sai a ce sai wane ya zo, sai su wane sun zo, musamman cikin tsadar rayuwar da ake yanzu. Sai ga wani ga iyali yana ciyar da mutum biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, har 10, har sha wani abu, kuma sai ya hita ne shi kwadago. To son aka yi dole sai ya zo wajen ruhun nan da an ka aza, sai ya zo ya zamna. In ba a gane ba a ce ina wani, ka san dan gadon bida kuɗi na shi, ya sha can, wai shi na can wajen dako, wai kai ai ma shi ka ta wajen dako. To ya shi zauna a yi mutuwa biyu saboda Allah, sai ya zauna a yi mutuwa biyu. Jim kaɗai kana ina, eh to ga mutane suna zakkowa. To wannan ce ta'aziyya sai idan nan bi ko da shekara guda wanda aka yi wa sai ka gaishe shi. Amma yanzu saboda wasa da shari'a, ba a san shari'a ba, da kuma a'a biyar son rai, son kaka kowa ya zaka ya zamana. Mutane suna da uzurka, suna da ayyuka masu muhimmanci, sai a ce dusu zaka zamana ini ɗaya, ini biyu, ini uku, wasu ma har sati guda. Wannan muna cin amana kawunan mu ne wallahi, kuma bai hishe mu gaban Allah. Ka laɓe da mutuwa ka saba alƙawarin mutane, ka laɓe da mutuwa ka yi wasa da haƙoƙin mutane. Iyalinka suna can suna jiran ka yi ƙwaro ka kawo musu. In sun ce wani ba mu ci ba, mi zai miki? Ba ki ga mutuwa na aka ke, ba ki da imani, ba ki ga mutuwa ta aka muna ba, ko ba ki ga kakanmu na mutu ba? Haƙƙin suna ka ciyar da su. Wannan ce da kakanka mutu ka zauna wajen ta'aziyya. To ba wallahi mun shi tsoron Allah, mun shi tsoron Allah. Allah ka gane da mu. To wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, man zarahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alawladi. Allahu akbar. Annabi ya ce ba za su mutu ba ga wani ɗaya daga cikin musulmi ɗaya uku daga cikin ɗayan da Allah bashi, kuma a samu wannan mutu wanda ɗaya uku sun ka rasu nashi. Kai, annabi ce la tamassuhu naru, wallahi wuta ba za ta shahe shi ba. A karɓi ɗiyanka uku kuma wuta ta shahe ka, kai annabi ce la tamassuhu naru, wuta ba za ta shahe shi ba. Mun gane ma'anar wannan korewa ne an kai. Ba za ka samu ɗaya daga cikin musulmi ba wanda ɗaya ne uku sun rasu, annabi ya ce wuta san ba za ta shahe shi ba. Sai annabi ya ce illa tahillatal qasami, haka ne ko? Illa tahillatal qasami, sai wata walwalewar rantsuwa, sai ta walwalewar rantsuwa. Mun gane hota ta walwalewar rantsuwa. Hadisi na gaba zai bayyana muna. Ya ce tahillatul qasmi qawluhu ta'ala. Tahillatul qasmi shi ne magana Allah da ya ce wa in minkum illa wariduha. Rantsuwa Allah yayi, ya ce ba wani ɗaya daga cikin ku illa wariduha, sai ya biya ta kan huta. To wannan biyawa ta kan huta, Shine tahillatul qasami. Ba dan da Allah ya rantsuwa ko ta nan ba za ku biya ba. Tul sai aljanna. Me alaka da huta? Da ba da baka da alaka da huta, da ka mutu sai aljanna. To a wannan saboda Allah ya rantsuwa ba wani ɗaya daga cikin ku, annaba da manzanni da kowa, ta nan za su biya. Ba dan wannan ba, da daga tashin ka sai aljanna tul. To amma saboda Allah ya ce kowa zai biyo ta nan, kaga wa in minkum, ba na shawa ma minkum, ba wani ɗaya daga cikin ku illa wariduha, sai ya gangara ta hutar jahannama akan sirati. Allah ce kana ala rabbika hatman maqdiya, ya kasance ga Ubangijinka hukunci ne abin zartarwa, kamar an buga kashe ne akai, ba za a canza ba. Kuma biyu wannan akan sirati, malam, duk siratin gar kaga Qur'ani da sunna suna ta bayyana muna ga hadari gare shi, ga komi yana da hadari, amma wallahi da yawa za su biyo su shuɗe, sai sun koma tambaya, wai ba an ce akwai sirati ba, ina shiki? Sai mu ce ai na an tuna zo an biya ta, an wuce shi. Saboda annabi ya ce wasu za su biya kan sirati yadda ka san walƙiya, yadda ka san walƙiya. Sabai sun ce ma annabi, ya ne misalin walƙiya yake? Annabi ya ce kamar kyautawa, kamar kyautawa, ai shine walas. To wanda sun ga biya kan sirati kamar walƙiya, sun san ma da sirati. Annabi ya ce wani wasu yadda ka san iska, yadda ka san gudun iska, haka za su bi musu wannan, yadda ka san guguwa, fiw, sun huci. Wasu ko yadda ka san gudun ɗin garman doki, haka za su biyo su huce. Wasu annabi ya ce yadda ka san gudu na magudani, gudu na magudani, haka za su biya kan siradi. Annabi ya ce wasu da tahiya, har akai wasu da jayen gindi, gwargwadon aikin ka ne. Wasu annabi ya ce kakin wasu huce, duk kalabibu sun kikkice su. Kun san sun shiradi akwai kalabibu dama da hagu. Su ko kalabib kinan amana ce da zumunta, amana da zumunta, suna biya suna yi haka. In mai ji amana kake, ki su ɗan kece ka. In mai wasa da zumunta ka, ki su kece ka. Kakin mutum ya tsallake, duk an kikkice shi. Kakin mutum ya tsallake wasu radi da shan gindi, annabi ta da shan gindi da ket, sai shi waiwo shiga huta tana yunkuri shi da haka, sai ce alhamdulillah alladhi najana minki. Allah ka tsallakar da mu, Allah ya sa muna cikin tawaga ta farko masu fit, ba musamman an biyo ba. To shine tahillatul qasmi, ba dan da Allah ya rantsuwa ba na cewa za mu biya a kanta, da ba za a biya a kanta. Mun dai gane ma'anar ko? To annabi ya ce duk wanda ɗaya ne uku sun karasu haka zai huta, ba za ta shahe shi ba, sai ho irin ta biya wadda za a yi akan sirati. Hadisi na farko muttafaqun alaihi. Wal wurudu da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ma ma'ana al wurudu? Huwa al uburu, shine tsallakewa. Tsallakewa, mun san tsallakewa ko? Kan mutum zai tsallaka titi, to tsallakewa ne shine uburu ala sirat, akan sirati. To shi sirati nan menene? Sai Imamu Nawawi ya ce wa huwa jasrun, shine jasar. Menene jasar ne? Jasar ne mansubu, wanda an gito shi ala zahari jahannama, akan ban jahannama, akan ban jahannama. Mun gane ban jahannama kenan, ga jahannama sai a gito shi haka, sai a gito shi haka. Wannan hadisi kun ga yana karantar da mu lalle akwai aiki gaba gare mu. Wallahi wannan sirati ba abi wasa ba ne. Kun ga da mutuwa da mu ɗoka zara rai, kwanciyar kabari, tashi hisabi gaban Allah, abin nan tashi daga kaburbura, tahiya zuwa mahshar, tsayuwa gaban Allah, miƙowar takardu, duk tashi a hankalinsu duka, kowane fa yana da tashi a hankali, duk tashi a hankalinsu bai kai tsallake siraɗi ba. Duk tashi a hankalinsu bai kai tsallake siraɗi ba. To dan Allah, waɗanda waɗanga ayyuka suke gaba gare su, To wajen zara rai, illa lan mutum ne ba zai sha da daɗi ba. Mala'iku har duka ta suke yi. Ga kwance kabari, musiba. Matambayin da za su zo mutum ba irin na duniya ba ne, masu hirgitarwa ne. Ga kwance da za ka yi in ba ka aikin ƙwarai ba cikin azaba. Ga tashi daga kabari, tashin nan ya yi kwance kabari bala'i, ya yi tambaya bala'i, ya yi fusgar rai bala'i. To bayan tashi ga tahiya zuwa mahshar, zuwa gaban Allah, ya yi kwance kabari tashin hankali. Ga tsayuwa gaban Allah, shi ko ya yi taho wannan tashin hankali. Ga a gitto ka gaban Allah za a hisabi, ya yi komi tashin hankali, ya yi duk abin da ka baro baya tashin hankali. Sannan an ƙara hisabi, takardun da za a mukowa, jiran sakamako, dama ko hagu, shi ko duk ya yi abin da ka baro baya tashin hankali. Ai ko nan in kai kun kai examen kuna jiran sakamako, babu tashin hankali? Da shi da examen tashin hankali. Zuciya na pak pak, ba sai ya ne sakamakon zai zo ba. To ya yi duk abin da ke baya tashin hankali. To an ba da sakamakon, ga takarda wanda ake ba da hannun dama an bashi, wanda ake ba da hannun hagu an bashi, wanda za a ba bayan bayanai an bashi. To babban tashin hankali shine tsallake masa daɗi, babu kamar shi. To duk abin da ke zuwa jiran mu kenan. Allah ka sauƙaƙe muna, Allah ka sauƙaƙe muna, Allah ka sauƙaƙe muna. Allah ka sa muna cikin 70,000 da za su shiga aljanna bi gairi hisabi. Allah ka sa muna cikin 70,000 kin nan da za su shiga aljanna bi gairi hisabi. To shine manzon rahama sallam yake bayyana muna. Mala ya ce shi wannan sirati huwa jasar, abin nan, jasarun mansubun, wata gada ce wadda anka gitto ala zahar jahannama, akan ban jahannama. Imam an-Nawawi da ya kawo wannan wuri ya ce afana Allahu minha, Allah ba mu lafiya daga wannan gada. Allah ya tsallakar da mu daga wannan gada. Allah ka tsallakar da mu daga wannan gada. Duk mai imani sai Allah ya tsallakar da shi. Ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, sannan mu tseratar da masu jin tsoron Allah. Masu jin tsoron Allah na ko da mataki na ƙasa ne, shine wanda da kyat yake waiwa ya ce alhamdulillah alladhi najjana minki, sai Allah ya tseratar da su. Na'am, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce ja'at imra'atu, wata mace ta zo, ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon rahama. Fa qalat, tace ya Rasulullah, kai annabi Allah, dhahaba ar-rijalu bi hadithika, mazaizai sun tafi da hadisinka. Faj'al lana min nafsika yawman, annabi karan kanka ta ɓangaren ka sai ya muna ini ɗaya na atika fihi, wanda za mu zo maka a cikin wannan ini, tu'allimuna, domin ka ilmantar da mu, mimma allamaka Allah, daga abin da Allah ya ilmantar da kai. Qala, sai annabi ya ce ijtami'na yawma kaza wa kaza, ku haɗu ini na kaza da ini na kaza. Fajtama'na, sai mata su taru. Fa atahunna annabi sallallahu alaihi, sai annabi ya zo musu. Fa allamahunna, sai ya ilmantar da su, mimma allamahu Allah, na abin da Allah ya ilmantar da su. Shekarun baya zamanin jahiliya aiƙiya da karatun mata. Har yanzu wasu ɓangarori, wasu ƙauyuka, in an ga mutum na karantar da mata, ɗauka ta aka kamar arne. Karantar da mata haramun, mata aure karantar da mata haramun. Ina namiji zai karantar da mata haramun? Suna lalakun magunguna, suna lalakun magunguna akan karantar da mata. Wata ganin makarantar mata, Malam Buhari babanmu, Allah shi mai rahama, kai da shi da Muhammad, Malam Muhammad, Malam Babba, wannan su ne sun kai karantar da mata garin nan. Sun ga tsangwama, sun ga tsangwama, amma sun ka jure, sun kai hankuri. Yanzu matan nan da suke karantarwa, su kansu sun aihe makarantun ne, makarantun ne, makarantun ne da yawa. Inda an bi jahilai ba sai a bari ba, amma da zan ga nassi, ga nassi, kuma fasiki shine ke hararo wannan, fasiki shine ke hararo wannan, ce a tarsan maka mata kana kallon su, ai cikin su sai ka ga wata himma ta kyawu kaji. Dama shi shina rashin lahiya ta shawar zina, bai san da shi aikin Allah, in kana bisa aikin Allah kana karantar da al'umma, shedan bai ga wuri ba, shedan bai ga wuri ba, balantana sai ya ma shawo wata. Kai ne fasiki ke wannan tunani. Kuma dan Allah, In ba da rashin tunani ba, su masu ga magana har yanzu akwai irinsu. Dan Allah, da matan aure da yara matasa budare wai haɗari, da yara 'yan mata budare wai haɗari, yara mata budare, ko ba haka ba? To su masu ga magana suna karantar da mata ɗalibai yara ƙanana, cikinsu akwai mata budare, 'yan mata budare, amma duk can babu illa, babu matsala, sai ɓangaren mata aure. Da su waɗancan mata aure da waɗanga wai haɗari, amma duk shi ɗin sai ya mantar da su. Ko a damun sun sani saboda ya ƙiyayya ce, ƙiyayya ce. Kuma irin wannan irin su ne tun wancan lokaci kuma ana kai musu matan muridai suna ɗeba musu gashin munkiri. Muridi shi aure sai a ce to sai an kai ma shehi shi ɗaya, akwai wani gashin da dole sai shi ga ɗebe shi, daga shi sai amarya ta ko wuri ne ini ɗaya ini biyu an ɗebe mata gashin mulki sai a kai wa muridi. Shiga taka kai, Allah ya isa wallahi. Amma duk sharri ya koma ga masu yi ne, duk sharri ya koma ga masu yi ne. Allah ya tsare mana uwayenmu, malumanmu, ko zargi ba a taɓa yi musu ba. Allah, ko zargi ba a taɓa yi musu ba, a ce an kan musu ko a yi sai magana banza da wasu. Amma su masu faɗin magungunan nan an sha kan musu da matan mutane. Wasu ma muridin suke zakwa suna faɗa abin da suke yi, wasu ma almajirai da ke karanta da su suke zakwa suna faɗa abin da suke yi. Daman shari dodo ne, me shi shike biya. To gashi manzon rahama da kan shi ne ya karantar da mata. Kuma in ka ce hususiya ce ta annabi, guda mai ina ce hususiya ce, ina ne ya zan hususiya? Ya ce hususiya abin da yake banta ga annabi kawai. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ka ganar da mu. Wallahi har yanzu malam, har yanzu ƙauyukan nan akwai inda suke tsananta ƙiyayya. Ina in an ga mai karantar da mata ko wasu wani masallaci ana hana mai shiga saboda ƙiyayya. A bar mata kawai da jahilci, a bar su aikata abin da suke so. Kuma su da kansu sun san ɓangaren matan akwai matan da ba su iya karantar da mata saboda ƙaramcin iliminsu, kuma saboda me rashin kuzarinsu, kuma saboda rashin ban tsoronsu cikin karantarwa. An iya zuwa wajen karatu sai a mai da dandali wajen hira, da abin da ya kamata a karantar da su sai a koma tsaye, a koma hira. Amma wanda shi ya zo karantar da su ne, karatu ne a gaba gare shi, tsarin da zai tsara musu. To warin da Allah ya taimaka an ka bi wannan hanyoyi ba, ya kake gani? An ka jure, Allah ya taimaka zo makarantun da mata cikin garin ga in an kace ka yi binciken su, wanda mata ne tantagra ke karantarwa, kuma akan nizami an tsara su akan tsari mai kyau. Mazaizayan nan da kun ka cewa su karantar da su, su har sun ka aza su akan tsaruka masu kyau, kuma suna akan wannan ahdaf nasu. Ka zo ka iska makaranta an tsara ta mata ke karantarwa kamar dai maza ne ke karantarwa, da tsari da komi. Inda ba a karantar da su ba suna sanin wannan. Eh? Har yanzu ga ƙungiyar mata na masha Allah, tallafin da ta yi ma addini, ƙoƙarin da take yi, ko wasu maza ba su yin shi. Gine-ginen da suke yi, alkharan da suke watsa cikin garin ga, ko wasu maza ba su yin shi. Inda ba a karantar da su ana samun wannan alkhairi. Eh, kuma alkhairi na shine ya watsu ko ina. Allah ka ganar da mu. To haka wannan mata suke taruwa, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana karantar da su. To ga muhallin shahid. Thumma qala, sai annabi ya ce musu, ma min kunna min imra'atin, ba wata daga cikin ku, tuqaddimu thalasatun min alwaladi, su gaba abin nan su gabata gare ta mutum uku daga cikin ɗiyan da Allah bata, ma'ana ɗiyanta uku su rasu, shi annabi ke nuhi. Illa kanu laha hijaban minan nari, face sai sun kasance shamaki gare ta ga shiga huta. Ku riwa cikin karatun da annabi ke musu ne har ya kai da wannan qadiyya, ya ce ba wata ɗaya daga cikin ku wadda ɗiyanta uku za su riga ta mutuwa, face wannan ɗiya sai sun kasance gare ta shamaki daga shiga wuta. Faqalat imra'atun, sai wata mace tace, wathnain ya rasulullah, ko da ɗaya biyu ne sun ka riga ma'aifiya rasuwa annabi, za su kasance shamaki ga shiga huta?
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wasu ne ko da ɗaya biyu ne. Muttafaqun alaihi. Kun ga hadisi shi ma wannan ƙarshen inganci ke. Eh, Allah ka ganar da mu. Bari mu karanta wannan babi sai mu tsaya akai. Babul buka'i wal khawfi inda al mururi bi quburi zalimina wa masari'ihim wa izharil iftiqar ila Allah ta'ala wa tahdhiri min al ghaflati an dhalika. Wannan babi mal ya ce babul buka'i, babi mai karantar da mu yin kuka, wal khawfi da kuma yin tsoro, inda al murur lokacin biyowa, bi quburi zalimin, abin nan ga kaburburan azzalumai. Kun biyo makabarta sai ci kaburburan yan bori na hoda ta kanku, ku yi tsoro. Ko kun biyo wata makabarta an ce makabartar kirista ta, ku yi tsoro, ku ji tsoro har kuka ku yi. Matsafa ne, kun biyo makabartar su har kuka ku yi, saboda azabu su ta shahe ku. Wa masari'ihim, da kuma inda an ka halakar da su. Kun biyo wani wuri sai an ce ai an labarin yan ta'addan da kun kashiya masu yi ma addini zagon ƙasa nan da an ka halakar da su, to ku ji tsoro, ku yi gudu da kuka ko ce wanda wuri. Wa izharil iftiqari, da kuma bayyana nunna buƙata ku ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala, na ku nuna Allah kamar ku nuna raki, Allah ya yi mana, Allah ko ce da gaugawa. Yalla mun gane iftiqar, ku nuna kuma buƙata ne, kuna neman rahama Allah da Allah shada da ku, sai ku huci. Wa tahziri, da kuma tsoratarwa, min al-ghaflati, daga kawar da kai, an zalika, dangane da wannan. Mun gane kawar da kai, ka biyo makabarta a ce mai yan bori na, amma kuma ka sha'anin ka baka tsoro, ji tsoro, e kuka ma, ji tsoro iniya kamar makabartar tan. To haka duk wuri na lalakun mutane, kun biyo wurin nan inda an halakar da su, ku ji tsoro, ku bar wurin nan da gaugawa. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Umar shi da babansa, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala li ashabi, ya faɗa ga sahabbansa, ya'ni yana nuhin lamma wasalu li hijra, lokacin sun kawo ƙasar Hijir. Mun san ƙasar Hijir wanda Qur'ani ya bayanin wurin shi sa mala ya ce diyara Samud, gidan Samudawa, yankin Samudawa. Annabi ya ce la tadkhulu ala haula'i, ga wuri sai annabi ya musu ishara, in mun ka shigo nan ga hori can wurin da an halakar da su ne. Annabi ya musu ishara ya ce la tadkhulu ala haula'i, kar ku shiga wajen waɗancan mutane almukazzibina, masu ƙaryatawa, illa an takunu bakina, sai in za ku kasance kuna kuka. In ma za ku tai can wajen ganin kwam, to da kuka ku zo can, da kuka ku wuce. Fa afwan, mu'adhibina, haula'i mu'adhibina, waɗancan wanda ake azabta suwa, mu'adhibina su ne wanda ake ma azaba. Annabi ya ce illa an takunu bakina, sai in za ku kasance kuna kuka. Kenan sharadin biya wurin nan sai da kuka. Annabi ya ce fa in lam takunu bakina, in ba ku kasance masu kuka ba, fala tadkhulu alaihim, kar ku shiga ma. In dai da dariya ne daga fala za ku shiga nan, da rabkana kan ba ku zo can, da abin da ya shahe su yana mi yana iya shaho ku. Annabi ya ce wala tusibukum ma asabahum, kar ya same ku abin da ya same su. Kuma shi ma kaga wannan hadisi ƙarshen inganci. Wallahi ba abin wasa ba ne in kun ga biya makabartar yan bori, ɗan dai yan bori ne zalla. Shi yasa kun ga kuskuren da ake yi, wallahi mu ji tsoron Allah. Bai kamata ana hada musulmi da yan bori ba. Ya kamata a ce akwai makabartar yan bori daban, akwai makabartar matsafa daban, akwai makabartar asinawa daban, wanda su ba su ba Allah. Amma cin amana ne a zo dan bori ya mutu a haɗa abin da shi makabartar musulmi. An ce ko makabartar su in ka biyo, ka biyo da kuka, kar ka tsaya, da abin da ya same shi yana iya samuwa ka. To in ya zan duniya, rayuwar duniya, an haɗa ka da makwabci lala ya cuta ma, ina da kwanciyar kabari? Duk guda ce, akwai cutarwa. Bai kamata a haɗa su ba. Makabartar musulmi daban, ta yan bori daban. Allah ka kare mu. Wannan hadis kaga dai ƙarshen inganci. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala, annabi ya ce, mala ya ce, lamma marra Rasulullah sallam bil Hijr, lokacin da annabi ya biyo Hijr, qala, sai annabi ya ce, la tadkhulu masakin alladhina zalamu, kar ku biyo masakin alladhina zalamu, mazamna waɗance ne ya azzalumai, abin nan alladhina zalamu anfusahum, ko wanda sun ka zalunci kawunan su, kar ku biyo wata wurin su, ay yusibakum ma asabahum, saboda kar ya same ku abin da ya same su, illa an takunu baki da sai in za ku biyo na kuna kuka. Annabi da kai ne da ya biyo wannan wuri, Sun maƙanna a Rasulullah sallallahu alaihi, sai annabi ya lulluɓe kansa. Annabi ma bai yarda ga kaburburan su ba, bai yarda ga wurin su ba, annabi lulluɓe kanshi yayi. Eh, kan ku ka biyo kana dariya. Annabi ya lulluɓe kansa wa asra as-sari', kuma ya biya da gaugawa. Bayan ya lulluɓe ha kuma sai biya da gaugawa ya huce. Hatta ajazal wadi, sai da ya tsallaka mu wadin nan inda aka harkar da samudawa. To Allah ka kare mu. Insha Allah nan za mu dakata sai darasi na gaba, sai mu tashi darasi na nawa? 117 ko 117. Sai tafsiri gobe insha Allah kamar yadda aka saba. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi a cikin halin kaka nake yi, Allah ka biya mana bukatocin mu, Allah ka biya mana bukatocin mu, Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi kansu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.